من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci mai tarin albarka, yammaci na 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan 4 shekara ta 2023 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da yake ƙara mana lokaci da rayuwa zuwa wannan lokacin domin gabatar da wannan tafsiri na Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na mai tarin albarka, kuma a cikin wannan wata mai alfarma. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mana muwafaka wurin fassara ma'anonin ayoyin Alkur'ani daidai. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu Alkur'ani, ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya zaunar da mu lafiya da kwanciyar hankali a wannan ƙasa ta mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala sanya mu a cikin bayi da yake ‘yantarwa a cikin wannan wata mai tarin alkhairi. Sannan muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imominsa gaba ɗaya. Muna roƙon sai tabbatar da mu a cikin wannan addini na musulunci. Idan ba manta ba, jiya mun tike ƙarshen aya ta 3 a cikin wannan sura Albayyina ko lam yakun allazina kafaru. Yau da ikon Allah za mu tashi kan aya ta 4 kenan. Na malam, karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينات وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Na'am. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ba mu kissa ko kuma abin da ya shafi ahlul kitabi, mazawwa littafi da mushrikai. Farkon sura Allah ta'ala ce lam yakun allazina kafaru min ahlil kitabi, sai ce wal mushrikina. Allah sai ce munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina. Nan ma kun kwatankwacin wancan ayat ce, sai dai me anan an cire al mushrikuna. Can an kawo ahlul kitabi, nan ma wannan ayar an kawo ahlul kitabi, amma ba a maimaita al-mushrikina a nan ba. Ko me yasa? Da haka za mu ji insha Allah. Ubangiji yake cewa ma tafarraqa allazina utul kitaba, wato wanda aka ba su littafi, wa ma tafarraq, ba su rarrabu ba, illa face fa min ba'di ma ja'atumul bayyina, sai da bayani ya zo musu, bi ma'ana sai da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo musu, sai da Qur'ani ya zo musu. Da Qur'ani da Annabi sallallahu alaihi wa sallam da abinda Alqur'ani ke karantawa gaba ɗayansu albayyina ne. Amma wancan albayyina na farko kai sai ana nufin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Faɗin Allah ta'ala farkon sura: lam yakun allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina. Sai Allah ta'ala ya fassara wannan bayyina sai ce rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara fiha kutubun qayyima.
To a nan sai ya ce wa ma tafarraqa allazina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. A can Allah ta'ala ya ambaci mushrikai. To me yasa na aka sake ambaton Ahlul kitabi? Malaman tafsiri suka ce abin da yasa lalle su mushrikai ba a ba su littafi ba, ba a gaya musu Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo ba. Da haka kaga laifinsu wato bai kai na wa'annan ba. Wa'annan Yahudawa a cikin Attaura an gaya musu Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo, sannan kuma sun san shi. Allah ya tabbatar mana. Allah cikin Qur'ani ya ce me? Ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Allah ce Yahudawa sun san Annabi fiye da yadda suka san ƴaƴan da suka haifa. Ƴaƴan da suka haifa, Allah ce wallahi sun san Annabi fiye da ƴaƴansu. To kaji kuma wani ta'arifi ne daga Allah subhanahu wataala. Haka nan Kirista, wato su ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kissarsa, bayaninsa ya zo musu a cikin me? Attaura. Domin Annabi Isa me ce? Yace ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. To ka gani su gashi hadda suna ƙarara ya fito. To amma mushrikai su ba su da littafi, ba karantar da su ba, ba abin da aka musu. Amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sai suka ƙibinsa. Amma su Kirista da Yahudu bayan sun sani gashi a rubuce a cikin littafinsu, bayan kuma suna ɓoyewa, to kuma da annabin ya zo sai kuma suka ƙibi. To kaga su suna da laifi biyu. Haka nan kuma inda za su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam, su Ahlul kitabi suna da lada guda biyu. Akwai ladan addinin su da suka bari, sannan kuma akwai ladan addinin Musulunci. To amma shi mushriki idan ya musulunta ladansa guda ɗaya ne, inda shi addinin su daman guda ɗaya samu. Ba za ka ce wancan ba addini ba ne ba, addini ne kafin zuwan Alƙur'ani. Wato kafin zuwan Alƙur'ani littafin Attaura da Injila littattafai ne na Allah subhanahu wa ta'ala, ba abin da ya shafe su, ko ba a ce a daina amfani da su ba. Sai lokacin da Ƙur'ani aka saukar da shi, ya ka ce to shi kenan an rufe shafin Attaura da Injila, ba a so ma a rinka karanta su. Saboda menene? Ubangiji subhanahu wataala duk abin da ke cikin Attaura da abin da ke cikin Injila da abin da ke cikin Zabura da abin da ke cikin Suhufi Ibrahim, Allah ta'ala ce duka ya tattara su a cikin me? A cikin Qur'ani. A cikin ƙarshen Suratul Sabbi Allah ya ce inna hadha lafi suhufil ula suhufi Ibrahima wa Musa. Lalle wannan abin da ake karanta na Alƙur'ani yana cikin littattafan farko. In baka gane littattafan farko, Allah ce suhufi Ibrahima wa Musa, littattafan Annabi Ibrahim da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. To kaga duka littattafan an tattaro su ne sai aka sa su a cikin Alƙur'ani. In ka karanta Alƙur'ani shi kenan ka huta, ba ruwanka da zuwa karanta Attaura ko Injila. Wata rana Sayyidina Umar radiyallahu an wato ya ɗauko takardun Attaura yana karantawa. Shi yana gani kamar wato wata gwaninta ce a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yana ta karatun Attaura sai aka ga fuskar manzon Allah ta canza, ransa ya ɓaci. Sahabbai suke cewa kai Umar baka gani Annabi ransa ya ɓaci, kai baka gani? Suka ankarar da shi. Da ya kalli Annabi ya ga Annabi bai masa kallon rahama ba, sai ya ajiye. Can da Annabi sallallahu alaihi wasallam zuciyarsa ta sauko, sai yake cewa kai Umar, da Musa zai dawo yanzu, da Annabi Musa zai dawo yanzu, zai ajiye attauransa ya bi Alƙur'ani ya bi ni. Ka'ida ce wannan. To balantana kai, ina haɗinka da Attaura? Babu. Yasa game da karanta Bible akwai sharaɗi. Allah ya ba da sharaɗi, ya ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Wannan shine kawai. Amma haka nan baka da alaka na wato jayayya da Kirista. To me naka na karanta Bible? Me za ka yi a cikin Bible? Me za ka samu a ciki? Ba abin da za ka samu, sai dai me?
Idan kana da alaƙa na kiransu zuwa ga musulunci, ka nuna musu ga illa da take cikin Bible, ko kuma ka nuna musu ga inda a cikin Bible ma aka ce kaza, ga Qur'ani kuma ya ce kaza, to wannan an yarda maka. Shine Allah ta'ala ya faɗa a can yake ce wala tujadilu ahlul kitab illa billati hiya ahsan, sai abin da ya zanto abu ne mai kyau, to shine za ka yi. Amma haka nan ka ɗauko Bible ka rinka karantawa, a wannan laifi zai zama. Ba a karanta Bible haka. Don haka su Ahlul kitabi sai zanto laifinsu guda biyu: an sanar da su annabi zai zo, kuma ya zo sun ƙibinsa. Domin Yahudawa da suke Madina, Banu Quraiza da Banu Qainuqa da Banu Nadir, wato ba asalinsu 'yan Madina ba ne ba. Asalin 'yan Madina su ne Larabawa, Aus da Khazraj, su ne asalin mutanen Madina, Larabawa ne. To amma Yahudawa a cikin Bible, da tsohon da sabon, sun ga an rubuta annabin ƙarshen zamani zai zo, za a haife shi a ƙasar Bakka, daga nan kuma zai hijira ya koma wani gari wanda yake tsakanin wasu duwatsu. Kawai haka suka gani a cikin Attaura. To Yahuda a wannan lokacin da duk inda suke a duniya suka yi ittifaki, suka ware wasu daga cikin, suka ce to yanzu mu je mu lalubo wannan garin. Suna ta lalube sai suka samu Madina da wani gari, shi ma wasu duwatsu sun sa shi tsakiya, Madina ma duwatsu sun sa ta tsakiya. To sai suka ce to tun da garuruwan nan sun yi kama, wasu mu su zauna a Madina, wasu su zauna a wancan garin. Amma wanda suke zaune a Madina sun fi yawa. Ƙabilu uku suka zauna a Madina, can kuma ƙabila ɗaya suka zauna. To suna nan suna zaune, a lokacin ana kiran garin Yasriba, ba Madina ba. Domin Madina sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma wurin, domin ba a kiran gari birni a wannan lokacin sai in akwai annabi a ciki. Idan babu annabi a ciki, ko ku a ce ba musulmai a cikin gari, a wurin Allah ba birni ba ne ba. Amma da zaran gari ko da ƙauye ne sai aka samar da musulmi a ciki, to Allah ta'ala wurinsa yana kiran wannan wurin birni. To zuwan musulmai Yasriba sai aka canza sai koma Madina. To wani zai ce me yasa to Makka ba a kira ta Madina ba? To ai ita Allah ta'ala kira ta mai Ummul Qura, uwa ce gaba ɗaya ga biranen duniya gaba ɗayansu. To kaga ita kenan har ma ta girmi haka ɗin, ita ummu ce, uwa ce. To kaga su Yahudawa sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma suka ƙi bin sa. To shi yasa wannan sura take wannan bayani filla filla game da su Yahudu da Nasara. Shi yasa ana aka ce wato ma tafarraqa allazina utul kitaba illa min ba'di ma ja'at humul bayyina, sai da wato bayani ya zo musu. Imam Ibn Kasir yana cewa ƙarƙashin wannan ayar, wa qawluhu ta'ala ma tafarraqa allazina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina, yake cewa ai kamar faɗin Allah ta'ala ne, wala takunu kallazina ikhtalafu a tafarraqu, wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat wa ulaika lahum azabun azim. Ubangiji yana faɗa a cikin suratu Ali Imran kenan wannan. Yace ku musulmai, wala takunu, kada ku yadda ku kasance kallazina tafarraqu, kamar wa'annan wanda suka rarrabu, suka rabu, wa ikhtalafu, suka saba, min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, bayan hujjoji bayyanannu na Alqur'ani sun zo musu. Allah ce wa ula'ika, kun ga wa'ancan, lahum azabun azim, suna da azaba mai girma in sun mutu. Malam yake cewa abinda ake nufi a nan da wannan Ahlul kitabi, ahlul kutubi almunazzala ala umami qablina, wato Ahlul kitabi wanda aka saukar muku da littafi gabaninmu, ba'da ma aqama Allahu alaihim hujjat, bayan Allah ta'ala ya tsaye da hujjoji a kansu, wa bayyinatin, wato da bayani, tafarraqu wa ikhtalafu, sai suka Rarrabu, suka saɓani fil ladhi aradahu Allah min kutubihim, a cikin abin nan da Allah ta'ala wato ya tabbatar a cikin littattafansu na zuwan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Waqtalafu ikhtilafan kathiran, suka yi saɓani, saɓani ko mai yawa. Kama fil hadis, kamar yadda yake a cikin hadisi tabbatacce, sai hadisi sahihi ingantacce, inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa, wato wannan hadisin marawaita da yawa suka rawaito shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: innal Yahuda ikhtalafu ala 71 firqa. Lalle Yahudawa sun saba, ma'ana sun rabu zuwa ga ɓangare 71. Wa innan Nasara ikhtalafu ala 72, su kuma Nasara sun kasu kashi 72. Sai yake cewa: wasatafarraq hadhihi al-umma, koko wasataftariqu hadhihi al-umma, da sannu wannan al'umma tamu za ta rabu ita ma ala 73, a bisa kaso 73. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce: kulluha finnar, dukkanta a cikin wuta take, illa wahidatan, sai guda ɗaya. Nan take sahabbai suka rikice. Qalu, sai suka ce: man hum ya Rasulallah? Su waye wa'annan wanda za su ga aljannan nan? Qala, sai Annabi yake cewa: ma ana alaihi wa ashabi, abinda nake akai yanzu na ne da sahabbai na, ko duk wanda suka bi wannan tafarkin, duk wanda suka bi wannan tafarkin, to shikenan, su ne wanda suka tsira. To kaga anan duk mutumin da kaji yana ce maka shi Qur'ani da hadisi, to wannan ita ce magana. Ka riƙe Alƙur'ani da hadisi, kar ka yadda ka ɗauko wani abu daban. Idan kuma aka ce ka riƙe Ƙur'ani da hadisi, wai ba an ce fa kuma kar ka karanta fiqhu, kar ka karanta duk sauran littattafai, a ba haka ake nufi ba. Ana nufin kafa hujja, dalili, hujja a addini shine Allah ya ce, Annabi ya ce, su ne ashare. A cikin hukuncin addini babu wani wanda yake da ta cewa sai Allah da manzo, su kaɗai ne za su ce idan wane ya laifin kaza, kaza za a masa, to sai Allah da manzo. Sai dai in wani abu sabo ne wanda ya faru, wato wanda bai taɓa faruwa a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to an yaddan ma malamai, su ne fuqaha'u, malaman fiqh kenan, Allah musu albarka. Su za su ɗauko wannan ƙadiyar da ta faru, sai su duba a hukunce-hukuncen baya gaba ɗayansu, ta ce to wannan wanne ne ya yi kama da shi a cikin wancan hukunce-hukuncen? Idan aka samu wanda ya kama da shi, ya ce to shi kenan, sai a haɗa su ciki, shi kenan. Kaga ba haramta maka fikihu ba. Don fikihu, shi fikihu wato sawwakawa ne. Fikihu da hadisi abu guda ɗaya ne, sawwakawa ne. To kuma in ka kalle mu musulman, da izalan da ɗariƙan dukansu, in dai ɗan ɗariƙa yana bin tafarkin ɗariƙa, ba wai ya karkata zuwa ga wato ‘yan abin nan, ‘yan wannan wahdatul wujud, to duka ahli sunna ne. Saboda tafsiranmu, idan ka je wajen ɗan ɗariƙa, tafsirin Qurtubi shine zai ɗauko. In ka je wajen ɗan izala, Qurtubi zai ɗauko, zai ɗauko na Suwidi, wancan ma zai ɗauko na Suwidi, duka littattafan ɗaya ne. Wannan zai ɗauko Bagawi, wannan ba zai ɗauko Bagawi, wannan zai ɗauko Kudama in fiqihu ne, wannan zai ɗauko Risala, wannan ma Risala, ba bambanci. Hadisai, Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Abi Dawud, dukkan wa'annan, Muwatta, gaba ɗaya littattafan mu kala ɗaya ne. To a wannan bigirin baka da hurumin da zaka ce ɗan ɗariƙa kafuri ne ba, babu wannan.
Sannan kai ma ɗan ɗariƙa baka da hurumin da zaka ce ɗan izala kafuri ne akan wannan, tunda littattafan ku gaba daidai ne fa. Kawai wani abu ne, wani saɓani ne wanda wannan saɓanin ba wani abu ba ne ba fa. Kamar saɓanin malamai. Shi kuma saɓanin malamai a ilimin malamai abin da ake kiransa rahama ne. Yes? Yanzu kamar a'immatul arba, Imam Malik, Imam Shafi, Ahmad bin Hanbal da waye ɗaya? Abu Hanifa. Ai su huɗu ko? Suka rarrabu ko? To rabuwarsu ba matsala ba ne ba. A rabuwarsu rahama ne. Yanzu fatawar Imam Malik, misali, kai kana bin Ahmad bin Hanbal, kana zaune a Makka, to fatawarsa ta can sai ka taho ka zo nan Najeriya. Akwai fatawarsa a nan Najeriya, in ka ce za ka yi amfani da ita wurin gabatar da ibada, za ka sha wahala. To sai ka duba a nan fatawar waye? Imam Malik. To tana da sauƙi saboda ita an yi ta dan nan, to sai ka ɗauke ta. Bai zama maka rahama ba a ce dole sai ka amfani da waccan kuma ka sha wahala. Kaga ka sha wahala. Amma in ka ajiye wancan sai ka ɗauki wannan. To kaga me kenan, menene? Ko kuma wata larura ta same ka, wannan malamin ya ce kada a yi kaza, wannan kuma ya ce a yi kaza, wannan ya ce a ciyar, wannan ya ce a azumi. Misali kamar mata, wasu malamai sun ce me, mace mai ciki za ta iya me, ciyarwa, wasu kuma suka ce a'a, dole sai dai me, ta haihu, ta gama shayarwa, daga baya sai ta rama azumi. To a nan idan ka ce kai ka bi ra'ayin malaman da suka ce a ciyar, shi kenan fa. To dan Allah bai zama rahama wurinka ba? Ya zama rahama. To wannan shi ne fikihu. Ba wai fikihu ya saba da hadisi ba ne ba, a'a. To kar dai mu tsawaita akan wannan, mu dawo kan abin da muke karantawa na abin da ya shafi Yahudu da Nasara. Wannan da shi yasa suka je suka zauna a Madina, suna jiran Annabi sallallahu alaihi wa sallam gidaje uku. Suna nan sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a Makka. Suka ji labari, suka ce, "To ai mun karanta, dole sai ya hijira ya dawo Madina." Sai suka zauna, suka jira shi har ya zo. Kafin ya zo suka ce suna ɗaukan alkawari, suna cewa, suna gaya wa Aus da Khazraj, Larabawan Madina, suna ce musu, "Wallahi idan annabin ƙarshen zamani ya zo, za mu haɗu da shi mu karkashe ku gaba ɗaya, tunda ku mushrikai ne." Da annabin ya zo, a madadin su bi shi, to su abun bai musu daɗi ba. Annabin bai fito cikin wata ƙabila, babbar ƙabila ba. Sannan kuma annabin da ya zo, sai aka ce shugabanci gaba ɗaya na mutum ɗaya ne. Su da sun so a ce idan annabi ya zo, sai a ɗauki ɗaya daga cikin Yahudawa, sai a ce mataimakin annabi ne. Su kuma sani ba, ba haka ba ne. Annabi bai da mataimaki. Annabi bai da mataimaki a wurin isar da saƙo. Shi ya fi ƙarfin haka ne, kamar yadda Allah ta'ala bai da mataimaki. To Annabi sallallahu alaihi wasallam a wurin saƙonsa ba a son kowa ya matso kusa da shi, shi kaɗai ake so ya isar da wannan saƙon. Shi ya sa ma aka masa tiyata da garan bawul da komai da muka karanta a fassarar Suratu Alam Nashara. Shi kaɗai aka wa, da yana da mataimaki, da sai a wa mataimakinsa ma. Amma tun da shi kaɗai ne, to shi kaɗai za a wa. Saboda menene? Idan aka masa mataimaki, za a ce ai mataimakin yake koya masa, ko kuwa wani abin za a ce mataimakin ya raɗa masa. To shi yasa sai aka yi shi kaɗai. Bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba kafin Alƙur'ani. Sai da Ƙur'ani ya zo sai iya karatu. To sun ɗauka za a ɗauki mataimaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, a ba a haka a annabta. Annabi in ya zo, in ma annaba biyu za a yi, sai dai a kai shi wani garin. Kamar zamanin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, lokacin da Annabi Lut ya musulunta a hannun Annabi Ibrahim, Allah ta'ala nan take sai ya bashi manzanci.
Sai ce kai kuma ka tafi wancan garin, garinka na asali, ka koma can ka kira su zuwa ga mai, zuwa ga tauhidi, su bar wannan aikin da suke na kazanta. To kaga ba su zauna guri ɗaya ba, kuma kowa annabi ne, manzo ne. To amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin annabawan baya ba ne. Annabawan baya ana haɗa su da annabawa da yawa a zamani ɗaya, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam lala ya tsallake wannan, ya fi ƙarfin haka. Sallallahu alaihi wasallam shi shi kaɗai ne. Da annabawan duka za su taso, duka za su koma sahabbansa ne dukansu, ba wanda zai motsa ya ce shi annabi ne, shi manzo ne. Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bai isa ba wallahi, wane shi? To Yahudawa abin da yasa wato suka fanɗare kenan, sun ɗauka za a ba su wani ɓangare na mulki, sai kuma ba a ba su ba. To wannan shine asalin dalili da yasa da Qur'ani ya zo musu sai suka ƙi karɓa. Yasa Allah ta'ala ya faɗa ana ma tafarraqa allazina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Allah ce wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimus salata wa yu'tuz zakata wa dhalika dinul qayyimah. Allah ce wa ma umiru, su mutane ba musu umarni ba, illa liya'budu Allah, face dai su bauta ma Allah, mukhlisina, suna masu tsarkake addini zuwa gare shi, mukhlisina lahu din, suna masu tsarkake addini zuwa ga Allah subhanahu wataala. Me mukhlisina? Al-ikhlas shine ka bauta ma Allah shi kadai, shi kadai. Al-ikhlas yana kusa da al-ihsan. Al-ihsan wa an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam fa innahu yaraka. Wannan kaga shine ihsan, to kuma shine ikhlasi. Kai addini dan Allah, ba wai dan wani ba. Wani waye shi da za ka yi dan shi? Allah shi ke ba da lada. Da haka kai addini dan shi ka huta. In kai addini dan Allah, zuciyarka ma za ta huta. Amma in kana yi dan wani, to za ka samu matsala wata ran, saboda wani mutum ne za ku iya samun saɓani. To ranar da kuka samu saɓani, sai ka bar wato aƙidarsa, sai ka koma wata aƙidar kenan. Amma in ka bi Allah da manzo, shi kenan ka huta. Ka tsarkake addini. Shi fa musulmi duk inda yake, in dai zai tsarkake addini, to shi fa dan aljanna ne ba. Ba ruwan Allah wai a me kake, a me kake, a'a, ba dai ka amsa kai sunanka musulmi ba. In ka tsarkake addinin ka, kai shi dan Allah, yadda Allah ya ce, yadda manzon Allah ya yi ko ya yi umarni, ko kuma aka yi a gabansa bai hana ba, to shi kenan. Wannan shine addini. Allah ta'ala ce hunafa'a, wato suka zanto hunafa'a. Me ake nufi da hunafa? Hunafa shine wato hanyoyi guda biyu manya, ka ƙi bin su gaba ɗayansu, ka bi wata hanya wanda ta fi su. Kaga kenan me? Barin Kiristanci da barin Yahudanci shine me? Hanif. Allah ta'ala da Yahudu suke cewa Annabi Ibrahim nasu ne, Kirista suka ce nasu ne. Sai Allah ta'ala ya raba gardama, sai ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniya walakin kana hanifan musliman. Sai dai shi Annabi Ibrahim ya kasance mai hanifan, ya karkace wa Yahudu da Nasara, musliman, shi ya bi addinin Musulunci. To shine hunafa. Hunafa wato karkace ma wani abu shine hunafa. Allah ce hunafa wato sun karkace ma addinin Yahudu da Nasara. Su suwaye? Wanda Allah ta'ala ce wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Hunafa suna masu karkace wa wa'ancan, suna masu bin addinin Musulunci. Ba su tsaya a nan ba, Allah ce wa yuqimus salata, kuma suna tsayar da sallah, wa yu'tu zakka, kuma suna bayar da zakka, wa dhalika dinul qayyima. Allah ce wannan shine addini dodar, addini miƙaƙƙe, millata Ibrahim din kenan. Wannan shine addini tsayayye, addinin musulunci. Anan idan muna kallon Qur'ani za mu rinka gani yana cewa wa yuqimus salata wa yu'tuz zakata. A madadin me? Wa yuqimus salata wa yuqimus zakata, a'a. Ko yu'tus salata wa yu'tuz zakata, a'a. Wa yuqimus salata wa yu'tuz zakata. Magana ta farko, ita sallah me yasa aka ce wa yuqim? Saboda galibin sallah a tsaye ne, galibin sallah a tsaye wuri ɗaya a natse, ba tare da me, ba tare da motsi ba, ba tare da wasu wato wasu wasun shaidan ba, ba tare da wasu fisge-fisgen shaidan ba. Tsayawa kyam shine asalin me, wato rukunin sallah babba, wanda ya zanto shine galibin sallah, musamman ma in ka karanta doguwar sura. To shi yasa sai ake cewa qimus salata, kaga suna tsayar da sallah. Malamai wasu kuma suka ce a'a, abinda ake nufi da wa yuqimus salata, wato ita sallah din suna yin ta su din na ɗaya akan lokaci, tare da sharuɗanta gaba ɗaya, tare da yin ilimi akan sallah, tare da kuma hukunta wanda baya sallah. Shine wa yuqimus salata, ay wa yuqimul hududas sala, suna tsaida dokokin sallah gaba ɗayansu. Da kaga dokokin sallah kuma kamar wannan zana din ne, su ne dokokin sallah. Ka yi ta a natse, sannan kuma ka yi iliminta. Babu yadda za a yi ka zo wai kai baka yi ilimin sallah ba, kawai ka zo ka dinga sallah. Annabi ya ce duk wanda zai ibada irin kamar aitan nas bai da lada ko ɗaya. Duk lokacin da za ka yi addini, kada ka yadda kawai ka ga wani ya yi kai ma ka yi. Kuma ana samun haka ɗin da yawa, ana samun haka da yawa. Sai ga mutum baka san shi ba ya yi sallah kusa da kai, sai ya yi wani abu a cikin sallah, kai ma gobe kawai sai ka yi. Wannan sunansa jahilci. Lokacin da ya yi wannan abun sai ka ce, ka wani wannan abun da kai ni ban san shi ba, ko mene ne? In ƙaruwa ne a ƙarar da ni. Idan ilimi ne sai ya ƙara mai gaya ma ce ai kaza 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 ne. Da haka kai ma sai ka je kai. Amma kawai da gani kawai yayi, kai ma sai ka yi. A to idan jahilci ne fa shi ma. Kamar yadda kafirai suka ce, da aka ce su zo su bi addinin, suka ce mi? Suka ce su za su bi iyayensu. Sai Allah ta'ala ce, a awalau kana aba'uhum la ya'qiluna shay'an wa la yahtadun. Shin yanzu kun yadda za ku bi iyayenku, ko da iyayenku sun kasance la ya'qiluna shay'an, ba san komai ba, wala yahtaduna, ko ba su kan shari'a, za ku bi su? To shine fa irin abin da kai. Idan ya kasance shi wannan da ya wannan abun da ya yi shi, ya yi shi ma akan jahilci, kai ma kuma sai kai ka duk an zama ɗaya kenan. To shi yasa har kullum ake so shi ilimi, shi addini ake so wato a yi shi a bisa ilimi, a yi shi a bisa ilimi. Shi kuma ilimin nan ya kasu kashi uku: ko dai ka yi karatu, ko ka saurara, ko ka yi tambaya. Ɗayan ukun nan ka samu ɗaya, to shi kenan ka fita daga cikin zargi. Domin ilimi farilla ne. Ubangiji subhanahu wata'ala ya umarce mu ita mi fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik. Fa'lam, maza ko kai waye, ka je ka nemi ilimi. Shine fa'lam, kai sani, ka nemi ilimi. A hadisin manzon Allah yake cewa talabul ilm faridatun, neman ilimi farilla ne.
Ba wai ana nufin neman ilimin da za ka zama gawurtaccen malami ba, ko kuma malamin da sai ka zauna akan ko kujera ko mumbari ka yi bayani a gaban mutane, ba shi kaɗai ake nufi ba. Ka san abin da za ka yi addinin ka, shi kenan ka kuɓuta. In dai ka san yadda za ka yi sallar ka da ibadanka gaba ɗaya, ba wai an ce addini ya tsaya akan sallah kamar yadda galibin mu muke yi. Kawai komai addini gaba ɗaya ya tsaya a sallah kawai. To ina azumi, ina hajji, ina zakka, ina aure, ina mutuwa, ina ga sunan abubuwa da yawa. Dukkan abubuwan da za su bijiro a kanka ne. Ina harkar tarbiyya, ina harkar zamantakewa tsakanin mace da namiji, ina haƙƙin mace akan miji, ina haƙƙin wato yara a wurinka wanda ka haifa, ina haƙƙin maƙwabtaka. Duka wannan ma'amalati ya kamata a ce ka san su. Sannan kuma ya ilimin kasuwanci, in za ka yi kasuwa dole sai ka ilimin kasuwanci. Lokacin Sayyidina Umar radiyallahu an yake cewa duk wanda bai san babin albuyu na kasuwanci ba, kada ya baza mana kaya a kasuwar Madina. Kuma shi da gaske yake, in ka je ka baza kaya sai a zo a ma interview, shin bai sharɗin kasuwa, idan kaza da kaza da faru menene ya sunan shi a kasuwanci? In ka ce baka sani ba, ce waya tattara kayanka, ka san komai ba, ba za ka yi kasuwanci a nan ba, za ka ja mana bala'i. Don za ka iya karɓar riba, za ka iya algushu, kuma zai shafi mutane na garin gaba ɗaya. Shi yasa sai na Umar bai yadda ba, yana yawo a kasuwa. Yau in wannan rumfar mai sai da wannan hatsin ko shinkafa ya ƙara kwandala ɗaya, zai zaga, kuma ya sa mata. Akwai irin dattijan matan nan da kake ganin su wani lokaci suna sharan masallacin da su sha'awar su ta riga ta ƙare. To sai a ɗauko sai a sa su wurin da mata suke mu'amala, su je suna binciken su, shin an tafiyar da kasuwanci daidai? To haka nan kawai baka san komai ba a kasuwa, kawai ka je ka ɗauko jari, ka zo ka ɗauko kaya ka baza, kawai ka yi ta ciniki, kana ta samun kuɗi, ko baka san komai ba. Idan haramun ya shigo, idan riba ta shigo, duk gaba ɗaya za ka handame. To addini ana son komai da za ka yi ya zanto kana da ilimi. To shi yasa ita sallah sai malamai suka fassara ta a wannan fassarar cewa me, wato yuqimu hududa ha kullaha, wato suna tsayar da dokokin sallah gaba ɗayansu. Sannan wa yutu zakka, al'ita shine ka ɗauko daga aljihunka ko daga dukiyarka ka miƙa, shine al'ita. To ita zakka miƙawa ake, ba aiwatarwa ake ba, a ɗaukowa za sai a miƙa. Shi yasa Allah ta'ala ce me, wa yu'tu zakka wa aqimu salata wa atu zakka, suna bayar da zakka. Zakka kuma kamar yadda muka faɗa shine tsarkake dukiya. Tsarkake zuciya shine az-zaka, al-aslu kenan. To sannan kuma a rai ma Allah ta'ala ya tabbatar mana me, wato ana tsarkake shi ko? Idan muka karanta suratul Shamsi mun yi wannan bayanin ko? Ko ba mu yi ba? Ko wallahi ne?
والليل.
Qad aflaha man zakkaha. Masha Allah. Kaga hakika ya rabauta wanda ya tsarkake ransa. Duk da ma rayuka sun kasu kashi uku ko? Akwai nafsu maza, akwai nafsul mutma'inna, akwai nafsul lawama, akwai nafs maza amara. Wa ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Sai lawama ko? To ku kawo mana ita. Ba za ku kawo ta ba? To shi kenan. To mutma'inna fa, nafsul mutma'inna. A kawo ta. Idan na kawo mai wahala wanda ke da suratu Yusuf. Yawwa, ya ayyatuhan nafsu al-mutma'inna. Sai lawama. Bari ba da sata amsa cikin kiyama. La uqsimu yawmal qiyamati.
Wala uqsimu To shi ma shi kenan.
بالنفس اللوامة.
To duk na ƙwace mu garuruwa. To rayuka kala uku ne, kala uku ne. Waccan ta Yusuf ‘yar banza ce, shagiyar kenan, wanda kowa yake neman Allah ta'ala kar ya sanya shi a cikin wannan tawagar. Amma ta kiyama lawama, kowa bai iya fita akan wannan, domin kamar yadda mun taɓa tafsiri, idan aka je kiyama kowa sai ya yi nadama, sai ya zargi ransa. Kafiri zai zargi ransa, me yasa bai yi addinin musulunci ba? Mumini kuma zai zargi ransa, me yasa bai yawaita ba, da ya ga sakamakon a can, duk da ba ya san zai shiga aljanna, amma duk da haka me yana zargin ransa. Ko kuma a nan duniyan ma za ga musulmi yana zargin kansa akan bai yi abin da ya kamata ba. Allah ce kalla lamma ya qadi ma amara, bai gama abin da aka sashi ba shi dan adam. Amma mutma'inda kowa yana so ya kasance a cikinta. Ya ayyatuhan nafs al-mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. To ƙarƙashin wannan ayar wala yake cewa akwai faɗin Allah ta'ala a cikin suratul anbiya'i: wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Mahallin shahidi kenan. Wa ma umiru illa liya'budu Allah, ay annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah ya ce a can: wa ma arsalna min qablika, ba turo wani manzo gabaninka ba, illa nuhi ilaihi, face mun masa wahayi. Shi ma wahayin da muka masa menene? Allah ilaha illa ana, cewa babu abin da ya cancanta a bauta ba sai shi Allah, fa'budun, da haka ku bauta masa shi Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma da faɗin Allah ta'ala: walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Walaqad, haqiqa tabbas, ba'athna fi kulli ummatin rasula, kowace al'umma Allah ya ce mun turo mata manzo. Muka ce ko manzon in ya je me zai ce musu? An ibudullah, ku bauta ma Allah, wajtanibu tagut, ku kaurace ma gumaka, bauta Allah shi kaɗai. Kuma kowane manzo zai je da yaren mutanen, da yaren mutanen zai je, saboda bai su fahimce shi kai tsaye, ko ba za ma turo wani bare ba, a'a, a cikinsu za a tayar da mutum ɗin. Kamar yadda Annabi Ibrahim ya addu'a: wa ba'ath fihim rasulan, ka tayar da manzo a cikinsu, a cikin tsatsonsu. Na'am, sai Allah ce alladhina kafaru.
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها، تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه.
Na'am, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa innal ladhina kafaru, Sanu dai wannan wanda suka kafurta min ahlil kitabi, daga mazawwa littafi, wal mushrikina, da mushrikai. Allah ce gaba ɗaya wannan taron fi nari jahannama, gaba ɗayansu a cikin wutar jahannama suke. A nan Ahlul kitabi sun kasu kashi biyu, akwai Yahudu, akwai Nasara. Wal mushrikina duka gaba ɗaya sai Allah ta'ala ce fi nari jahannama khalidina fiha, za su dawwama a cikinta. Allah ce ula'ika hum sharrul bariyya, wa'annan su ne mafi sharrin halitta. A nan kaga Allah ta'ala ce wato wanda suka kafurta min ahlil kitabi wal mushrikina, ai da sai a ce me khalidaini kenan ko, tunda su biyu ne, amma sai aka ce khalidina, su suna da yawa kenan, saboda tawaga ne guda uku, amma biyun an haɗe su a wuri ɗaya, Ahlul kitabi, ɗaya kuma wal mushrikina. Inda Ahlul kitabi abu biyu ne, a ka'idar Larabci duk abin da ya kai uku ya zama jam'i shikenan. To tunda ya zama jam'i, khalidina zai zo kenan. Allah ta'ala ce ula'ika hum sharrul bariya. Kaga wa'annan, in kana neman abin da ya fi sharri a cikin halitta ta Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan su ne kawai. Abin dama wurin Allah subhanahu wa ta'ala, kowace halitta fa ka sani tana da sharri, kowace halitta tana da sharri, tana da alkhairi. To amma su wannan wato gaba ɗaya sharrin su ya rinjaye su. Yasa Allah ta'ala sai kira su sharrul bariya. Bariya ana nufi al-khalq. Khalq shine bariya, halittu. Allah ta'ala ce innal ladina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya. Amma wanda suka yi imani, suka yi ayyuka nagartattu, ulaika hum khairul bariya. Wa'annan su ne wato mafi alkhairin halitta, wanda suka yi imani, suka yi ayyuka nagartattu. Amma wanda suka yi kafirci, suka yi shirka, inda a nan kafirci da shirka ne aka haɗa, domin kafaru, mushrikin, amma duka kuma fa kafurai ne, dukansu kafurai ne. Amma wani lokacin ana warewa a ce Ahlul kitabi, sannan kuma a ce mushrikai. Wani lokacin su Ahlul kitabi din sun ɗan fi sauƙi game da su wanda, saboda su mushrikai gaba ɗaya ƙazanta ce. Su kuma Ahlul kitabi akwai ƙurƙushin me littafin samawiyya tattare da su. Amma shi mushriki shi fa bai san wai Allah ya ce ba, a'a, sai dai gunki ya ce, ko kuma nature, ko makamancin haka. Amma shi Ahlul kitabi dole, ko da zai shirka, dole sai ka samu me wani abu na ƙurƙushin me littafin sama. Yasa Allah ta'ala ya halatta wa musulmi auren Ahlul kitabi, amma bai halatta wa musulmi auren mushrika ba. Da ɗai Ahlul kitabi, Allah ta'ala ya ce in dai kamammiya ce, ba mai riƙe wato abokai ba ne ba maza, to ka aure ta, ka aure ta. A nan ba wai dole ba ne in ka aure ta sai ka musuluntar da ita. A'a, ba haka ba ne ba. Ka aure ta, tunda an ce ka aure ta, ai shikenan kawai. In ta ga dama ta zauna a ahlul kitab ɗinta, ba ruwanka. Amma zai za ka tallata mata, amma bai zama wajibi a ce dole sai ka musuluntar da ita ba. Shi kuma ita kuma mushrika dole sai ta musulunta sannan za ka aure ta. Haka yadda al'amuran suke. Za ka ji wasu na ta cewa ai matar shi Kirista ce, kaza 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 kaza. Duk wani ba hujja ba ne ba, gaskiya ba hujja ba ne ba. Annabawa da suka shuɗe, wasu ma matansu kafurai ne. Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, Annabi Lut, matansu ba arna ne ba. Kuma Allah ta'ala bai haramta musu a matsayin matansu ne. Kafurai ne ba, ba wai Ahlul kitabi ba ne su, a'a, su mushrikai ne, ba sa bauta ma Allah, gumaka suke bautawa. Amma duk da haka Allah ta'ala ya zaunar da su tare. Yasa alaƙar aure daban take.
Yanzu misali, Kirista da Kirista, mace da miji suka yi aure kuma suka zo suka musulunta, ba za a canza auren ba ba. Kuma in suna da 'ya'ya, 'ya'yan nan halattattu ne ba, auren ya ɗauru kenan. To ana sassauci akan me? Ahlul kitabi. Su ma ahlul kitabi kuma musamman nasara. Allah ce wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina qalu inna nasara. Nasara su ne Kirista. Kafin Bayahude guda ɗaya ya musulunta, nasara miliyan sun musulunta. Kaga Allah ta'ala ya tabbatar da wannan kenan. Sai Allah ta'ala ce jaza'uhum inda rabbihim jannati adn, jannatu adn. Allah ta'ala ce jaza'uhum inda rabbihim, su suwaye? Innal ladina amanu wa amilus salihati. Sakamakon su yana wurin Allah subhanahu wataala, shine jannatu adn, aljannar zama. Kaza akwai aljannar zama, akwai aljannar dawwama, akwai aljanna ta firdausu, akwai na'im, suna nan da yawa, su takwas. To wa'annan suna da me? Jannatu adin, wata aljannar sunanta ne jannatu adin, haka ake kiranta. Allah ta'ala ce ta tajari min tahtiha al-anhar, wanda koramu suke gudana ƙarƙashin mai ikon wannan aljanna. Kamar gona ce, akwai rafi a cikinta ko akwai itatuwa. Idan ka sayi wannan gonar, kaga wanda ya sai da ba zai ce banda itatuwan, banda rafin. Dole har da rafin da itatuwan da suke ciki duk gaba ɗaya ka saya. To shi yasa Allah ta'ala in ya ba da wannan aljanna, har da ruwan da yake gudana a cikin wannan aljanna, ba wai can ƙarƙashin aljannan ba, tunda an ce ma tahat, abin da ake nufin tahat, tahat na mulki ne, na iko ne. Wani da wani ƙarƙashi na suke, ba wai me ina tattaka su ba ne ba, aiko suna ƙarƙashin kulawata, kulawata. To shine tahat a nan, tahat ɗin ta ƙarƙashin wato kulawar wannan aljanna. Tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abadan, za su dawwama har abada. Allah ce radiyallahu anhum, Ubangiji ya yarda da su, waradu an, su ma sun yarda da shi. Allah ce zalika liman khashiya rabba, ba wanda yake samun wannan tagomashin sai fa wanda ya ji tsoron ubangijinsa. Yasa tsoron Allah wato wani abu ne mai muhimmanci. Ka ji koyaushe kana jin tsoron Allah, duk abin da za ka yi kana ɗarɗar, shin wannan abin Allah ya yarda da shi ko kuma bai yarda da shi ba? Kana ɗarɗar, sai fa ka samu ilimi akan abu. To cikin wannan ayoyin guda uku, aya ta farko, innal ladzina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha. Sai aka ce fi nari jahannama khalidina fiha. Nan kuma muminai Allah ta'ala ce khalidina fiha abadan. To me yasa wurin kafirai ba a ce abadan ba, wurin muminai kuma sai aka ce abadan? Tare da aka ce khalidina fiha, za su dawwama a ciki har abada ne kuma, domin al-khuludu ai ad-dawamu ne ko dawwama. To aka ce khalidina fiha ya isa, kamar da Allah ta'ala yake cewa fa sajada al-mala'ikatu kulluhum ajma'un. Idan aka ce fa sajada al-mala'ikatu ya isa, in aka ce kulluhum ma ya isa, amma sai da aka kara mai ajma'u saboda a ƙarfafa abu. To a nan ɗayan biyu, su kafurai wato an faɗi haka khalidina fiha, za su dawoma a ciki, ba a tunanin ko wani abu. Amma su mu'mine saboda menene? Kada su yi tunanin wai za su fita, shi yasa sai aka ƙara musu abadan, saboda hankalin su ƙara natsuwa, in an shiga aljanna an shiga kenan. Wasu kuma suka ce a'a, abin da ya faru a ayar farko, wato wanda akwai wanda ake shigar da su wuta ba gaba ɗaya suke dawwama ba, akwai wasu za a iya fitar da su.
Kamar in ka koma suratul Naba'i ko a'a, Naba'i ne ko Allah ce labisina fiha ahqaba, Naba'i ne ko labisina fiha ahqaban, za su shiga wuta su zauna zamunna da yawa. Idan musulmai ne aka shigar da su wuta, idan suka zauna wasu zamunna za a fitar da su. Wannan ya tabbata cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga sai aka ce khalidina fiha, za su dawwama a ciki. To ba kawo abadan ba. Bi ma'ana idan wanda aka shigar da su musulmai ne cikin wuta, za su ɗan dawwama a cikinta na wasu zamunna sai a fitar da su. Amma ita aljanna fa khalidina fiha abadan, har abada, dan hankalinka ya kwanta. Amma can dan can ɗin ma wato ka samu sassauci. Misali a ce ɗan uwanka ya shiga wuta, sai ka tuna ai ba abadan ba ne ba. To nan ma sai ka ɗan ji sauƙi, kana tsammanin ɗan uwanka zai iya fitowa nan gaba ya dawo a shigar da shi aljanna. To ga shi ma sauƙi ne a wurin mumini. To sannan kuma a ce ya shiga aljanna khalidina fiha abadan, kaga nan kuma natsuwa ta samu. To sai kamar mai tambaya ya yi tambaya, to me yasa suka samu wannan tagomacin a shigar da su su dawwama a ciki kuma har abadan? Sai Allah ta'ala ce sakamakon shine radiyallahu an, sun yadda da Allah a nan duniya. A radiyallahu anhum, Allah ya yadda da su, wa radu anhu, su ma sun yadda da shi Allah. Kamar yadda ya faru da me sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da wanda suka yi hijira da kuma 'yan Madina al-Ansar. Allah ta'ala ce me a cikin suratul Tauba: as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal ansar wallazina tabauhum
في ساعة العسرة
wallazina tabauhum radiyallahu anhum wa radu an. Kaga su ma Allah ta'ala ce da wanda suka yi hijira, mutan Makka kenan, suka je Madina saboda addinin Allah, da kuma al-ansar wanda suka taimakawa wanda suka yi hijira, suka ba su gidaje, suka ba su mata, suka ba su gonaki, suka ba su jari na kasuwanci, kai wasu ma hadda bayi suka ɗauko suka ba su don su musu hidima. Tunda sun zo mi wataƙila ya baro iyalansa gaba ɗaya, shi kaɗai hijira. To kaga yana buƙatar me wurin da zai zauna, sai a bashi. To kaga su ne al'ansar, su ne mutan Madina. Kuma wa'annan mutanen Madina tun da suka yi wannan abun na taimakawa almuhajiruna, har yanzu ɗabi'ar mutanen Madina haka take. Mutanen Madina har gobe suna son bako, har gobe. Su ko mutanen Makka a ɗabi'ar su koran bako suke yi, saboda wancan ɗabi'ar tana bin sun kori Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su ko mutanen Madina sun karɓi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi yasa sai Allah ta'ala ya sanya musu wannan ɗabi'ar har abada, har abadan abada. Ba ranar da za ka je kana bako Madina wai ka ji ɗan Madina ya kyare ka, a sai dai mi abu ɗaya ne, wato doka ta gwamnati da ta tsara dole ne a bita, domin yawancin wasu ƙasashen kamar mu na Afirka ba mu san ya kamata ba. Idan aka bar mu anyhow, to ɓarnar da za mu yi gaskiya ba kaɗan ba ne ba. To shi yasa dole a bi dokar ƙasa, dole ko Madinan ka je, lokacin da bizar ka ta ƙare, yalla tawakkal ala Allah, tafi kawai, zamanin ka ya ƙare. Wannan hukuma ce, amma mutanen garin fa ka sani ba za su kore ka ba. Amma hukuma tun da su umarni ne na gwamnati kuma a bisa yarjejeniya don kada wasu al'amura su faru, yasa sai aka tsara kada mutane su yi cincirundo. Yanzu misali aka ce kowa ya je Madina an bar shi, to kowannen masallacin ba zai ishi jama'a ba, balle ma har wani ya ce zai je Rauda. Ta ina za ka samu ka je in ka je aikin hajji? Ba za ka samu ba. To wannan hikimar ta gwamnati ta tsara mutanen da za su je, ta tsara wa mutane adadin kwanakin da za su zauna, abu ne mai kyau gaskiya.
To amma mutumin Madina, inda jinin Madina ne, shi ba zai ƙi bako ba, zai kori bako ba shi. Wannan ɗabi'a ce. Shi yasa Allah ya kira su al-ansar. Sai Allah ce radiyallahu anhu wa radu an. Allah ya yarda da su. Su suwaye? Al-muhajiruna, al-ansar, da kuma me? Wallazina taba'uhum bi ihsan, da wanda suka bi su da ihsani. Ba wai wanda suka bi su zalla ba, a'a, wanda suka bi su da ihsani. Me ihsani kuma? Addini. Da zuba mun kawo ma huwa al-ihsan an ta'budallah. Yawwa, suka bi su akan addini sau da kafa, ba su karkace ba, ba su zage su ba, ba su tsine musu ba. To wannan su ma Allah ta'ala ya yarda da su. Kenan har tashin kiyama akwai mutanen da suke shiga wannan tawagar ta me? Ta radiyallahu anhum. Ba wai radiyallahu anhum ta kare akan almuhajirun da al-ansar ba, a'a, wallazina taba'uhum bi ihsani. Duk wanda ya bi wannan tafarkin wanda muka faɗa ɗazu, da annabi yake cewa al'umma za ta kasu kashi 73 gaba ɗaya, 72 a cikin wuta, sai guda ɗaya wanda yake a kai shine Alqur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. In ka tsaya a nan, to shikenan, kai ma ka shiga me? Ka shiga ƙarƙashin yardar Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga ya kamata kowa ya shiga wannan ƙarƙashin, saboda wannan yarda ta Allah ɗin ita ce fa bayan an tada kiyama, an shiga aljanna, Allah zai tambayi bayi, shin alƙawarin da muka muku na aljanna da kayan daɗi da alatu kun samu? Mutane su ce ƙwarai mun samu, har ma da ɗoriya. Kuna buƙatar wani abu? Sai mutane aljanna su ce ba ma buƙatar komai ya Rab. Allah ce har yanzu da saura. Sai a'a Allah, babu saura. Ya ce to na yarda da ku. To a lokacin sai 'yan aljanna su ji aljanna ba ta da daɗi, saboda wannan yarda Allah da ya ba su. Yarda Allah ba ƙaramin abu ne ba. Allah ya yarda da ko kuma Allah ya zaɓe ka, kamar yadda Allah ce ya zaɓi Annabi Ibrahim. Wa laqad istafainahu fid dunya wal akhirah. Ko kuma annabawa, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin. To wallahu almusta'an. Na ganin za mu dakata a nan saboda lokaci ya riga yayi. Abin da muka faɗa daidai, Allah subhanahu wa ta'ala tara mu cikin lada. Abin da na yi kuskure kuma na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya fi mu da ni da ku gaba ɗaya. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko mai tambaya sai kuma babu shi.